Amira, ke ko kina son ki gama da duniya lafiya? Kina so ki gama da duniya lafiya kuwa? Mahaifiyarki ce fa.
To wai ni Abba, sai a je a tsinto abu a waje, amma har ya fi ni mahimmanci a cikin gidan nan.
Me kike nufi?
Wai dan Allah Abba, lokacin babu gidan marayu da baku kai ta can ba?
Ke?
Ina mata gidan take, ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki, 'yan iskar yarinya.
Kika shigo ko sallama ba?
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da miji.
Ƙarya kike, ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunanin ki wannan hargagin da kike min, abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Saba kawo muku katattun shirye-shirye, musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe, tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun? Wai da shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da ƴarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan mota, mu je, mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah Subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku.
Duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mijin ƙawata, mijin ƙawa. Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce. Agola ce, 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 agola ce.
Na rasa ki masoyiya, zanen zama gawa ne.
Ya na jikin shiru?
Ba komai.
Kamar ya ba komai? Ban fahimce ki ba.
Ita ma bara uba. Wai dama wannan zakaran gidan gonan bai ji gargaɗin da na yi masa ba? Shi ne ƙara dawowa gurin wannan yarinyar? To yau zan ci babarsa. Dama bai taɓa sanin halina ba, yau zan nuna mai ainihin halayyata. Dan ba yana sassara shi ba, Allah ya tsinan albarka. Ran nuna masa yadda.
Yau kuma?
Na'am.
Yau miyan zogale Umma za mu sha a gida?
To ko mu fasa?
A Umma baba ina. Amma abban mu yana son miyan zogale, dan me za a bari aka bari ai yau ba kwanciyar hankali. Bari dai in taya ki. Umma, ki bar min yau. Yau ɗin nan yau ne zan yi wannan miya.
A'a, a'a Hamida, kin ga ki bar wannan aikin, ki shiga ki ƙarasa ki shashare min ɗaki, ni na ƙarasa abu.
A'a Umma, ila dai yau ba kya so dai in yi miya ba na zo ya ce na fi ki iyawa. Shi yasa ba kya so in yi.
Hamida kenan. Haba, yan nan. Ai komin lalacewar masa ta fi ƙashin shanu.
Umma kenan, har da Hausa aka mun na wani.
Kin ga Hamida. Kin ga. Dan Allah Hamida, i sauri ki so mana manja. In sa san wannan maza mazaran Allah. Yawwa, to. Kan dai abban naku ya shigo Allah ya da. To dan Allah Hamida, dan kafin ya zo dai so nake in ƙara aikin nan.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum assalam.
To.
Banda zuwa malam.
Kije kina tsakar gida.
Wallahi ina nan na tsinkan zogale. Sanda shigowa.
Yawo kai, Allahu akbar. Kamar zogale nake gani.
Wallahi zogale ne na ce yau dai bari dai in ma malami yanzu zogalen nan.
Wallahi ko kin ga ko kamar kin san gobe Litinin zan azumi. Har da dabino na samo, gashi nan ki aje mani.
Malam kenan, sarkin ibada.
Ban ji motsin yaran gidan nan ba.
Wallahi Hamida yanzu na aike ta ta siyo min manja, ita ko wannan tun safe ne ban sa ta ido nan ba. Ka santa.
Allah ya shirya. Allah ya shirya. Amma Hamida ai tana da kulawa.
Kai, malam bar kawai. Ai yarinya Hamidan nan yar albarka.
Wato duk wanda zai mu'amala da Hamida a ransa sai ya je yana santa saboda kyawawan ɗabi'unta.
Allah ya mata albarka.
Sai dai wani abu da yake ta damuna sama da sati ɗaya. A raina ina jin kamar lokaci ya kusa zuwa da za mu rabu da Hamida.
Haba malam. Me ka wannan zancen in sassauta in son Hamida?
Wato sama da kwana 7 duk daren duniya sai ne mafarkin iyayen Hamida za su zo neman ta. Kuma kin san yarinyar nan ya tsintuwa ce.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce.
Ni ce mahaifiyar Hamida, kuma kai ne mahaifin Hamida.
Na har abada kuwa.
Ni ba na so ana tuna min da wannan zancen saboda rashin Hamida zai kawo min babban matsala mana.
Kinga, sai fa mun koya wa san mu rabuwa da yaya. Ko iyayen Hamida sun zo ko ba su zo ba, wata rana aure zai raba mu.
Haka ne malam, na fi son aure ya raba mu da a ce yau na wayi gari Hamida ba ta tare da ni.
To yanzu ni dai ke ba kukan nan. Yaran nan suna iya faɗuwa yanzu su zo su tarar da ke suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke wa taɓa min ke? Wa taɓa min ke?
Agole ce, agole ce, agole ce, agole ce, agole ce,
Abba Umma, ashe dama ba ku ne iyayena ba, ba ku ne kuka haife ni ba Umma. Ashe dama ni tsintacciya ce. Umma, ina iyayena suke?
Hamida, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki.
Hamida, wannan kalmar da kika ji na faɗi suɓutul kalam ce. Ba ta a zuciyata. Amma tun da wannan abin ya fara hakkunan ki ya ji, to bai kamata ya zama sirri ba. Da gaske tsintakke muka yi, amma kuma mu ne iyayenki. Ina son ki sa wannan abin a ranki, kar ki ɗauka baki da iyaye, duk da tsintakke muka yi, mu ne iyayenki. Amma
Wonderful. Dama ashe Hamida ba 'yar gidan nan ba ce? 'Yar tsintuwa ce mara asali?
Kada in ƙara jin wannan kalmar a bakinki, kuma ya zama sirri. Mun ce ki ba mutane wuri.
Wallahi yau sai kin bar gidan nan tunda Allah ya tona asirinki. Sai kin bar mara gida wallahi ni a jinin jikina nake jin cewa ke ba ƴar uwata bace ba.
Wallahi Amira. Amira, ki haƙuri. Malam, me yasa kai min haka? Me ya kawo wannan zancen?
Daga Allah ne bayinta bane.
Abin tausayi agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga.
Daga Allah ne.
Alhaji.
Sannu baba.
Alhaji, na yi da kai a ɗauko ƴar tabarma ka ce a tsaya.
A'a baba, ina. Ai
Kunya ka nake ji in kana wannan raɓe-raɓen a gona. Ni ne ya kamata in riƙa wannan raɓe-raɓen a gunka Alhaji.
Baba, kar ka manta ni fa sirikinka ne.
Ah, yo, ai ita ce kyautatawar. Ai a duniya yanzu a wannan ƙadamin a wannan hali da ake ciki, duk mahalukin da ya zo ya ce yana son ‘yarka zai riƙe, to kai ma ko ka riƙe shi hannu biyu.
Gaskiya ne.
Ita ce magana ta domin Allah. Kar ka mance gidanku Allah ya wadata ka da irin dukiyar da duk yadda ka ce kana so, ko ‘yar sarauta ko ‘yar attajiri, ba ta fi ƙarfinka ba. Kai Alhaji, ni ina ga ko ɗiyar sarkin daular Larabawa ka ce kana so, za a baka ita. Amma duka ka haƙura ka ce ɗiyar mai gadi kake so, mai gadi ma na gidanku, ai ni ka karrama ni.
Baba, kar ka sake cewa kanka mai gadi. Ai a guri na ka wuce mai gadi ai.
Gaskiya ne. Na gode da wannan karamci da kan. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin baba. Baba, ina da wata matsala ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ta mece ce wannan matsala?
Game da mahaifina.
Subhanallah, wani abin ya same shi?
A kwana biyun nan yana yawan yin mafarke-mafarke. So tari ma da daddare in muna bacci sai mu ji yana ihu a ɗaki. To mun rasa me yake damunsa, kuma na yi na yi da shi mu je asibiti, ya nuna shi lafiyarsa ƙalau. In tambayi malamai ma ai akwai mafarki kaza kaza. Na ce to kai ga ka na san babba ne kai, ko wata ran maybe kuna maganganu da shi ko ya taɓa gaya maka wata matsala da ke damunsa.
To tun da ka ce in tafi faɗi gaskiya, kuma banda abinka wannan ciwo ai ba na tafiya asibiti ba ne, ai ciwon mafarki ba ciwon asibiti ba ne. Batun sanin wani abu kuma ta ai ka ɗaure mana kai. Wallahi Alhaji, ban san wani abu ba. Tsakanina da mahaifinka shine idan mota ta yi ham in tashi da gudu in buɗe ƙofa, in ta wuce in rufe. Bai taɓa wulaƙanta ni ba ko kuma ƙasƙanta ni. In na gaishe shi zai ansa, zai kuma daraja ni. Har tambayar yake ya iyalina. Ai kaga wannan shi ma ya ishe ni.
Amma ni ban taɓa wuce minti 2 ko 3 da shi muna wata hira ba. In ka ga mun jima turar da zai bani albashi kafin biya na ya dawo hannunka. Tun daga da ka fara biya na kuma ni da shi sai dai mu gaisa lafiya lafiya lau.
Shikenan baba, tunda kai malami ne, muna so ka ringa mana roƙon Allah akan wannan lamarin ko za a samu sauƙi.
Gaskiya ne. To insha Allah zan taya ka da addu'a. Zan yi iya bakin ƙoƙarina, bakin yina. Amma kai ma zan baka shawara biyu. Sirrin miji yana hannun mai ɗakin shi. Kai ƙoƙarin tambayar mahaifiyarka ko a baya ko kuma yanzu ya taɓa bata wani labarin abin da ke firgita shi. Sai na biyu ita ce addu'ar da ka ce in maka. Shi Allah ta'ala da kake gani yana jin kowane irin yare. Kai ma in ka sanya gwiwoyinka a ƙasa kai sujuda, kai addu'a da ikilasi, ka sa yaƙini Allah zai amshi addu'arka. Ne maka wannan tabbaci. Da yawa yawan mutane ba cewa zan yi suna kuskure ba, amma dai ganda ce take sa su tafi gun malamai ko bokaye ko 'yan bori. Kai ma akan kowace irin matsala in ka tunkari Ubangijinka Allah zai maka maganinta.
Shikenan, na gode baba.
Allah ya maka albarka.
Na gode, Allah ya saka.
Allah ya maka albarka.
Bari in je.
To insha Allah. To bari ko ruwa a kawo ma.
A ba komai ba.
Ko?
Ba komai.
Turan kai dai na fa gode. Allah ya saka da Na gode.
Yawa.
Abin tausayi agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Na san duk wani munafurci munafurci da kike yi a cikin gidan na Hamida. Daga ganin wannan aikin na san ba Umma ce ta sake ba.
Haba Amira, yanzu aikin ladan gyaran gidan har sai Umma ta samu. Ko wannan bai kamata ki zo ki yi ba? Dan na yi kuma sai ya zama matsala. Me yasa ke ko mene bana burge ki ne?
Ai Hamida, ba abin da zaki a cikin gidan nan ya burge ni, babu shi.
Haba Amira, wai me yasa abubuwan da zaki ga wata tamin ki kare min amma ki kike yi min shi?
Hamida kenan. Ai ni duk wata hanya da za a tsangwame ki a ci miki mutunci, wallahi shi na fi so. Na fi kowa san shi wallahi.
To Allah ya kyauta.
Hamida, albishirinki. Tun da na buɗe ido na arba da ke a cikin wannan gidan, na tsane ki kwata-kwata Hamida, kuma ba zan taɓa son ki ba har duniya ta naɗe.
Agole ce, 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 agole ce.
Hamida.
Zuciya da dangin jikin takwai yawan mantuwa.
Amma ke ku Hamida, me yake damun ki haka na ga kin fito gaba ɗaya jikin ki yayi sanyi? Ba haka na saba ganin ki ba.
Suraj kenan. Ina cikin damuwa. Damuwa kuma wacce ba zan iya faɗa ba. Wadda kai ma hakan yasa ba zan iya gaya maka ba.
To wace irin matsala ce Hamida, ki gaya min mana. Ni dai fata na kawai maganar ta kasance alkhairi ce.
Suraj, ina ƙaunar ka, ina son ka. A halin yanzu zuciyata ta kamu da ƙaunar ka sosai. Kuma sannan bana tsammanin idan na rasa ka zan iya rayuwa.
Hamida, duka na yadda, Amma ina son ki gaya min me matsalar ki, me damu ki, ki sanar da ni dan Allah.
Suraj, mutanen da suka garkuwa da mahaifina sun yi min barazana akan cewa in rabu da kai. Idan ba haka ba, rayuwarmu tana cikin haɗari. Wanda kuma Allah ya sa min tsananin ƙaunar mahaifina, wanda bana so in rabu da shi, kamar yadda shi ma baya so ya rabu da ni. Saboda haka Suraj, ina so ka yi haƙuri.
Ban gane me kike nufi ba Hamida. Kina nufin na rabu da ke? Hamida, ki bar wannan maganar. Ina miki wani zarrababban so. Ba za ki san irin san da nake miki ba, amma ina mutuwar sanki. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Zan sa hukuma a cikin lamarin nan. In Allah ya yarda ba za su yi nasara ba. Ki kwantar da hankalinki.
Suraj, I promise to be with you and make you happy forever. Suraj, ina son ka.
Na ji daɗi Hamida, kuma na gode. Ki kwantar da hankalinki, ina son mu ci gaba da kasancewa a cikin farin ciki. Bari in je, ina da abubuwa. Na gode.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Kuma ina yini?
Lafiya lau.
Ana kiran Hamida a waje.
In ji waye?
Wani ne.
Umma, ni ba ni da wani wanda zai zo wurina ba, me da wani zai zo wurina ba. Suraj ne kuma ya zo ya tafi tun ɗazu.
To, Hamida, kika sani ko shine ya dawo? To shikenan, ko ma waye ki je ki duba ki gani.
Ka je ka ce mai ina zuwa. Suraj.
Hamida.
Ka kuma dawo?
Wallahi kin ga na dawo ko?
Na ga ka dawo lafiya?
Wallahi na ɗan yi wata mantuwa ne.
Mantuwa kuma?
Wallahi hakika ke ɗin ta daban ce. Don haka ina son gaskiya ya kasance marayu da ke cikin farin ciki. Ina son ki sosai yadda ba kya tsammani.
Da farko dai tun kan wani tunaninka ya ƙare. Ba ni da wani wanda ya fi ka a yanzu. Suraj, a baya ina tausaya mawa duk wanda na ga ya faɗa cikin soyayya. Sosai a yanzu kuma gashi ni ce a cikin wannan soyayya. Kuma ina tausayawa kaina sosai. Amma kuma wani fuska in na kalle shi sai in ga ba tausayi ba ne. Sai in ga san naka ne yasa har ya kawo haka. Suraj, ina son ka, kuma duk wanda ya ƙoƙarin zai raba ni da kai tabbas zai ga fushina, kuma sannan akwai tashin hankali.
Gaskiya ne. Na gode da wannan kalamai naki.
Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Dama haka aka saba, yar tsintuwa. San soyayya da wanda yake da asali, saboda ke ma a kina da asali. To daɗin abin ni dai an san asali na.
Amma Abira, me yasa kike irin wannan ne?
Dakata, ni ba da kai nake magana ta ba.
Gaskiya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 A wurina. Amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. To Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of wealthy.
Sabilillah.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dolen ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne.
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir, the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV.
Amma Hamida, me yasa Amira take haka?
Suraj kenan. Sai ka ce baka san halin Amira ba. Ya kamata a ce ka saba da irin wayannan abubuwan nata. Ni already na riga da na saba, ba wani abu ba ne.
Wa za ya share zubar hawayen
Shikenan, da Allah ki ci gaba da haƙuri.
Gari a farkon shigar kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikin takwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Amira.
Na'am Umma.
Haba Amira, ina ta aiki kamar zai kashe ni aikin gida, amma ko ki taya ni.
To wai ni Umma me kike so na yi? Aiki a cikin gidan nan ai ina yin ayyuka Umma.
Salamu alaikum. Wai ke lafiya wannan irin ɗaga murya haka kan titi ana jinki?
Wallahi yarinyar nan ne malam. Tintin nake ta aikin gidan nan amma yarinyar nan tana zaune tana danna danna ta ƙi ta taya ni. Ne magana take wannan mun rashin kunya.
Amira, ke ko kina son ki gama da duniya lafiya? Kina so ki gama da duniya lafiya kuwa? Mahaifiyarki ce fa.
To wai ni Abba sai a je a tsinto abu a waje amma har ya fi ni muhimmanci a cikin gidan nan.
Me kike nufi?
Wai dan Allah Abba, lokacin babu gidan marayu da baku kai ta can ba?
Ke?
Kaga malam, kar ka zo ka jima kanka ciwo saboda jiya ba yau ba. Wannan yarinya ba tausayi ne da ita ba. Ka yi a hankali don Allah.
Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka ɗora min dangana kada in ma yarinyar nan baki.
Malam ka yi haƙuri. Duk abin da mutum ya yi zai tsinta. Duk abin da ta yi za ta gani a gabanta.
A'a, Abba, me yake faruwa ne? Umma, Umma na ga kina ta aiki Umma, bari in ɗauko ɗan kwali in zo in miki aiki.
To, yar albarka, ya sarki.
Ashe Hamida tsintacce ya mage ce? Tsintacciya ce, ina ga miki a bola aka tsinto ta.
Dan Allah. Inna lillahi, shine take ta wani irin takama, tana wani irin fankama, tana irin jiji da kai haka mai ita yar kowa, ashe ma tsintacciya ce.
Ai banza ce, a banza a hofi. A bola aka tsinto ta, in gaya miki.
Ni dai ba ruwa na, baki na kanin kafata, ba za a ji daga baki na ba.
Ki damu, kuma an ji daga bakin ki ma menene? Ai ba komai bane. Ki gaya wa kowa tsintacciyar mage ce, a bola aka tsinto ta. Wayyo Allah na, mu je yar ƙawata.
O ne Hamida, na shiga uku. Hakika al'amura suna ta faruwa a gare ni kamar a majigi. Daga wannan sai wannan, ɗaya bayan ɗaya kamar carbi. Yanzu haka zan ci gaba da zama ban san asalina ba.
Hamida. Me ke faruwa? Ko kina so ki ce min har yanzu kin kasa mantawa da abin da ke cikin zuciyarki? Ba kya tsoron cuta ya zo ya same ki? Ina tambayan ki, Hamida. Haba Hamida, kar ki manta. Kowane tsanani yana tare da sauƙi.
Kwantar da hankalinki, share hawaye, duk duhun dare ma gari za ya waye. A ce min ya aure mahaifo tagwaye, ki zama ni Hamida.
Kin ga Hamida, ki tashi ki je ki ci abinci. Daga wayan mana, Hamida.
Umma, wayar ba ta da wani muhimmanci a wurina.
Haba Hamida, akwai wani wayan da ba shi da muhimmanci a wurin ɗan adam? Kowane waya yana da muhimmanci. Kika sani ko wannan ya wanke abin da ke cikin zuciyarki?
A Umma.
Wa za ya share zubar hawayen ƴar
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Haba 'yan mata, kin san yadda na tsinci kaina a yau kuwa?
Saboda mai Suraj?
Saboda kyakkyawa ta manta da ni mana. Duk da dai ta san cewa ina rayuwa ne domin ta. Yanzu haka ma yana tsaya ƙofar gidanku daga ɗan ciki ɗin nan. Ina fata kuma za ki fito da sauri ki same ni.
To.
Ina jiran ki.
Umma, Siraj ne ya zo. Yanzu haka yana ƙofar gida.
Shikenan Hamida, ki tashi ki je. In kika dawo sai ki ci abincin. Ni ma yanzu zan je in kama wani aikin. Kin ji?
To Umma.
Saboda farin cikin ki Hamida shine nawa. Tashi.
Tausayi agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Wai yaushe wannan damuwan zai ƙare a zuciyarmu ne daga ni har 'yata? Yaushe wannan abin zai zo ƙarshe ne? Allah kana gani. Allah kai mana maganin abin da duk zai dame mu. Rayuwar mu ta shiga cikin wani garari.
Sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba.
Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kuntu ba.
Na so ta so na hakika, ku tsaya ku ji, ko ka faɗo aibinta ni ba na ji. Shari zigar makiya, Hamida karki ji.
Hamida, Me yake faruwa haka kuma na ganki a wani yanayi?
Suraj. Lafiya lau, ba komai.
Ya azancin ba komai, jibi kin zube kin rame lokaci ɗaya? Da Allah ki gaya min me yake damun ki.
Kawai Suraj, a koda yaushe da ina ƙara miƙo godiyata a gare ka wajen bani kulawa da kake. Ina yaba maka sosai, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka.
Eh, na ji, na yadda, amma dan Allah ki gaya min me matsalar ki, me yake faruwa?
Suraj, kawai ina tunanin yadda rayuwa za ta yi da ni ne nan gaba.
To amma me zai sa ki kokonto a kaina? Ina tabbatar miki da cewa in dai a kaina ne, ki kwantar da hankalinki.
Ai alƙawari.
Na ɗauka in Allah ya yarda.
Na gode.
Ki kwantar da hankalinki dan Allah.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Kwakwa na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba ƙauna, ta zam jinin jikina, akan ta zan rasa kaina, soyayya ra'ayi ne.
Ku raba mu ku bar mu tare, rashin hakan zai sani na zare, ni addu'a Allahu ya kare, ni ku bar ni da wanda nake so.
Wallahi tunda Allah ya tona asirin ki yau sai kin bar gidan nan, tunda gidan nan ba na ubanki ba ne ba. Munafuka. Ya
Tabbas nan ba gidan ubana ba ne, ni ƴar tsintuwa ce, ke kuma gidan ubanki ne.
Ya ina miki magana na kin mamai da ni mahaukaciya.
Mara mutunci. To bari ki ji, ke ma kanki ba gidan tsohon ki ba ne. Darajan Hamida muka ci aka ba mu wannan gidan. Sha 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 wanda bata san ciwon kanta ba.
Haba Umma, me yasa zaki mare ta? Gaskiya ta faɗa ba. Haba Umma.
Ki haƙuri. Hamida.
Tausayi agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Sani, wai na ji an ce Malam Sule da ya ɓata ya dawo ko?
Dan je da shi muka sallar asuba, na ga mutane bayan mun idar ana ta jajanta masa. Wallahi Tukur, ni abin nan har mamaki yake bani. Ni ina ce masu kuɗi ne ake iya garkuwa da su. Amma a wannan zaman namu wai talaka ma ya samu dama da za a yi garkuwa da shi.
A baya da walakin gora a miya. Kawai dai maybe yana da wani alhajin ne a hannunsa ko kuma yana da mugun kuɗi, kawai dai iya cin hatsi ne.
Na ji ma an ce gidan da suke ciki ba nasu ba ne, uban gidansa ne ya siya musu, Alhaji Kabiru, saboda walakanta su da ake a gidan haya.
Haba, kuna ban mamaki, ku kuna mantawa da tsula-tsulan 'ya'yan matan gidansa guda biyu.
Ƙwarai ko Tukur. Ni kaina da ka gani ina leƙawa wajen Amira. Amma saboda na fahimci yarinyar tana da bala'in taurin kai, dole na haƙura na bar zuwa wurinta. Saboda dama ka san Malam Bahaushe ya ce ido wa kare na.
Wanda ya saba gani, kai dai wallahi banza ne kai, wallahi kai daɗi na da kai ma'ayan mata ne kai na mamaje kawai.
Kai wallahi banza ne Tukur. Ana magana ta serious kana magana wasa.
Allah kar ku canja mana topic mana. Bayan na ji an ce Hamida ma ta bata.
Hamida ta bata?
Ƙwarai da
Ka ci zancen banza. Ta bata ko ta tafi yawon ta, ka san fa iskancin yan matan yanzu fa. Kawai iskancin yarinya yana motsawa sai a neme ta a rasa, ta tafi ɗakin samari, ta je ta kwana da kwanakin ta, in ta dawo sai a zo a ce mana wai an yi garkuwa da ita. Zancen banza, zancen wofi. Hamidan da ya tsuntuwa ce?
Allah Sani dakata, bai kamata ka ringa irin wannan. Kai ka san
Can wallahi ba ruwa na can ta matsayi muku can da yawar ku.
Kai na ka zubawa da kanka mutunci. Babu ruwa na wallahi, ka zubawa da kanka mutunci.
Ai abin sai ya yawa, wai shege da hauka.
Wallahi Tukur, Hamida ƴar tsintuwa ce kuma ƴar bola ce, ba a san asalinta ba. Ina faɗa ma wannan magana ce saboda yaƙini da garanti da nke da shi wajen da na ji wannan zancen ba waje ne na wasa ba.
Kai dai ba ka daina wannan maganar ba. A ba ni ka ɓata min rai ma wallahi. Zuwa zan yi bayan layi ma in je in iya tilaga.
Hamida! Hamida, menene faɗa min? Hamida!
Umma, ki gaya min suwaye ne iyayena, suwaye suka haife ni, Umma.
Wa za ya
Suwaye suka yasar da ni suka sani a cikin wannan halin, Umma?
Kowa da irin ƙaddararsa, kuma naki ƙaddaran kenan. Ki yi haƙuri don Allah ki daina kuka.
Mai unguwa sun sani a gaba. Da na fita za a fara kasantacciya, Umma.
Ba kyautawa bai kamata. Ya haƙuri. Hamida, ya haƙuri. Haba Hamida, kin ga daina kuka, zo mu je daga ciki. Ki daina kuka nan Hamida, na ga kina kuka, ni ma sai in shiga kuka.
Wannan yarinyar nake so a kawo min da ita. Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa ba ne, honorable.
Anya Zara baki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin fa yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne?
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, mu likitoci.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka min rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi min da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango ba ne yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aikina, to ku bar ni haka.
Dan Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Sabida wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari wacce zan zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya a ka. Laki na sake ganin ka a nan sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni? Wai me na yi ne, na ga mutane na guduna.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
San ɗiya mace ya zama cuta, gashi za ya kawar da zumunci. Wacce raina ya yi mini zaɓi, wai kanina ita ya zaɓa.
San iya mace ya zama cuta, gashi za ya kawar da zumunci. Wacce raina ya yi mini zaɓi, gashi yaya na ita ya zaɓa.
Shiga uku, wayo kaina, yan uwa bina ƙaunata. Tun a baya muna soyayya, amma hakan san ni ban gane ba. San ɗiya mace ya zama cuta, gashi za ya kawar da zumunci. Wacce yaya yayyo zaɓi, wai kanan ma shi ita ya zaɓa. Ke na baiwa amanar kaina, kin daɗe da faɗin kin karɓa. Sai na sallama soyayya ta kanki, sai kika yo min kwaba. In kika yi haka kin ci amana, dan irin ki ba zan samu ba. Ciki da irin halinki, kyan halinki ina zan duba. Tausaya ki ji ce na raina, zuciyata bata saba ba. Sanniya mace ya zama cuta, gashi za ya kawar da zumunci. Wacce yaya yayyo zaɓi, wai kanan ma shi ita ya zaɓa.
Yanzu suna na marigayi, har idan kika ce kin bar ni, zuciya ciki sirri ce mai sakawa mutum ruɗani. Duba yadda nake son batu, sai ka ce sabon majanuni. Rayuwa ta ba amfani, sahiba ta zo ce ni, ko da yaushe ina ta tunani, sai ki yarda da so ba illa ba.
Sanniya mace ya zama cuta, gashi za ya kawar da zumunci. Wacce yaya yayyo zaɓi, wai kanan ma shi ita ya zaɓa. Ku yi tunani a tsakanin ku, ni a so ban san ruɗani. Zaɓin ɗaya ne a cikin ku, ban iyawa na yi tunani. Duk a soyayyar da muka yi da ni da ku samsam bare. A yanzu kun sanya ni tunani, ga kaya ya shi kuma kanni. Ba ni ware ɗaya a cikin ku, zuciya ta san bata ɗauka ba. Sanniya mace ya zama cuta, gashi za ya kawar da zumunci. Wacce yaya yayyo zaɓi, wai kanan ma shi ita ya zaɓa. Kin ga yadda nake magagi, damuwa ta yaya zan yi. Ki na'am ki fahimci batuna, kar ki sani na dinga wayaye. Yarda in zama annurinki, duk abin da kike so zan yi. Ni miji ke kuma mata, sani sai miki kayan yayi. Ke kaɗai ce mai fidda ni, sahiba ta biki amsa ba. Sanniya mace ya zama cuta, gashi za ya kawar da zumunci. Wacce yaya yayyo zaɓi, wai kanan ma shi ita ya zaɓa.
So da dama so fitila ne, wanda ya yi masa shi zai haska, wanda duk kaga bai samu ba, mai rabo ya riga shi da ɗauka. Ya yi bar mani ne maka roƙo, mai guri ya zo ya shuka, zai riƙe ta ta zama kanwarka, har ta ringa zuwa gaishe ka. Zai yi kyau ka sakar wa ƙaninka, dan akan mace bai cin bata ba.
Sanniya mace ya zama cuta, gashi za ya kawar da zumunci. Wacce yaya yayyo zaɓi, wai kanan ma shi ita ya zaɓa. Ni fa komai ban iya cewa, dan tunani na ya kare. Ku je ku yi sulhu a tsakani, ɗayan ku sai ya taho ni ya aure. Tunda kun gane junan ku, ɗayan ku zan aura in tare. Ran bikin mu mu fesa turare, kun ga gaba duk ta kare. In muka yi haƙuri da juna, sai mu zauna ba ma yin gaba. San iya mace ya zama cuta, gashi za ya kawar da zumunci. Wacce raina ya yi mini zaɓi, wai kanina ita ya zaɓa. Wai